To 'yan TikTok, jiya na matsu na matsu, gari bai waye ba, sai ga Allah ya nuna min gari ya waye. Dan da daddare na ga posting ɗin G Fresh. Ni dai jiya na gani. Wai amarya ta yaji. Kai da G Fresh, haka Allah ka san ganin ka. Don Allah ku min sharing bidiyon ga ya isa ga G Fresh. Kai har yanzu baka samu daidai da kai ba. Eh? Ka ɗanɗani wagga ka ta wuce? Ka kawo matsalar wagga. To G Fresh, bidiyon ga ku min sharing ya kai gare. Har yanzu baka samu macen da za ta cin ubanka la'ada waje ba ina ganin. Amma in ka kai shege, ka kai ka aure ni. Ni ka aure ni, ba wai dan ina son ka ba. Ala ni ban son ka. Kuma ni ba ka aure na ka sake ni, ba a auren wannan da ni sake sake. Ka aure ni ka ga yadda aka zama aure, in gana maka azaba. Kai G Fresh, in na aure ka ko garka sai na baka izini. Wallahi wallahi. Duk wanda yake son ya aure G Fresh dan ɗin in gyara mai zama, in gana mai azaba, ya san ko cikin mata akwai yan bala'i waɗanda ba su sakuwa, ya danna min lamba ɗaya. Tun da kai ga kada kai ka gunguma ko? To wallahi G Fresh, duk kai yadda kaddara ta aiko ka ka aure ni. Ko haka na ce wala ta zauna haka ma in yi maka, sai ka san da wa kake zan. G Fresh.
Da Allah ku tattago mini yarinyar nan, ba zan fariya ce ko ina son ta, zan aure ta.
Har yanzu baka samu macen da za ta cin ubanka la'ada waje ba ina ganin. Amma in ka kai shege, ka kai ka aure ni. Ni ka aure ni, ba wai dan ina son ka ba. Ala ni ban son ka. Kuma ni ba ka aure na ka sake ni, ba a auren wannan da ni sake sake. Ka aure ni ka ga yadda aka zama aure, in gana maka azaba. Kai G Fresh, in na aure ka ko garka sai na baka izini. Wallahi wallahi. Duk wanda yake son ya aure G Fresh dan ɗin in gyara mai zama, in gana mai azaba, ya san ko cikin mata akwai yan bala'i waɗanda ba su sakuwa, ya danna min lamba ɗaya. Tun da kai ga kada kai ka gunguma ko? To wallahi G Fresh, duk kai yadda kaddara ta aiko ka ka aure ni. Ko haka na ce wala ta zauna haka ma in yi maka.
Da Allah ku tattago mini yarinyar nan, wannan yarinyar ina son ta kuma zan aure ta. Ta ce wai ba ta so na, kuma wai in na aure ta ban yi son sake ta ba. To in na lallafta miki ciki wani a cikin bidiyon da ta yi ba, ɗan comment section ya ce mata, to yanzu in ya lafta miki ciki zan fita training. Amma da na ci karo da bidiyon na ce sai na tsaya na yi shi a wannan ya ci ki ba a maza haka, wallahi ba a maza haka wallahi. Wannan yarinyar duk inda take ki zo, zan aure ki, na miki alƙawari. Yawwa, na miki alƙawari. Saboda haka ki bin magana. Yawwa, na sa ki a status ma.
Barka da zuwa tashan labaran Arewa Hausa. Idan wannan ne zuwanka ko zuwanki na farko, kar dai a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku kuma.
To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Takwa har kullum CEO Incense by Nancy exclusive. Kar ku manta dai kullum kun fi sani na da Daughter of Japan Snipe. A yau ina tafi da babban labari. Wato dai amarya G-Fresh ta yi yaji, ta daka barkono, bi ma'ana barkonon mai yaji. Walau za a sa magi ko ba za a sa ba, Allah kaɗai ya sani, amma ma haɗu da ku a comment section domin tattauna akan wani al'amarin. Kuma duk wanda yake da buƙatar ya tabbatar da gaskiya a cikin wani al'amarin, ya biyo mu a cikin live an jima, insha Allah zai san asalin abin da ya faru. Ko me ya faru, wannan G-Fresh ne kaɗai zai iya ba mu ansa wannan labarin. Mahallar an jima ƙarfe 12 dare za mu ji cikakken bayani daga bakin ubangidan nasu, ubangidanmu, ubangidan kowa da kowa, wato G Fresh Alamin Kano State Material. Angon mangwara Binta Siga. To Binta Siga dai ta yi yaji, ko ya za mu kare, wallawa alam. Ku biyo mu dai domin ku sha labari.
Wani abun wallahi sai kai. Watan G-Fresh Kano State Material sai sun jira. Duk wadda ta zo ba za ta zauna ba, ta tafi. Ba yaji ba ko barkono ne. Ta yi gida. Ta tafi direct sai gida. Ai daji kai ga 'yan mata ko ina suna son ka aure su.
In ni ne kai, wannan satin zan samu in aure wata in ƙara kawo ta, ita ma za ta yi min wani hayya hayya ta wuce gida in ba za ta iya zama ba. Ta tafi gida. Eh, gidanka gidan zaman aure ne. Ga ci ga sha. Wallahi ba kowa ba. Kana bura uba. Wai ta canza sunanta zuwa Maryam Bibi. Kai, an yi deleting ɗin bidiyoyi kai. Ha, yaji ya tabbata. A yaji ya tabbata. What? Wai ku matan da me kuke so ne? Hmm? Daddy, muna nan muna jiran amarya. Ƙaro aure. Sai ka darje kuma ka zaɓa kuma ba? Yawwa. Sai da kai. Kuma sai sun jira. Daddy mai capacity ke.
Kai, bari in gaya muku, idan za ku sa sola, ku sa sola mai kyau. Ni wannan magana fa da mata nake. Saboda da yawa wallahi mazan da muke da su ɗin nan, na ji an ce wata ta goge bidiyon ta tare da ɗinta. Shi ma yana fitowa yana magana shi ba zai iya wuyi din ba. To matsalar ba a nan take ba. Matsalar sola ce ba ta ɗaukar lodi. Eh, sola ba ta ɗaukar lodi, sai dai ta ɗauki gulab guda ɗaya, ta ɗauki ƙaramar fanka, kana sa mata firji za ka ji ta yi dar ta ɗauke. Saboda haka a ranga siyan batir babba, inverter babba, panel gundume mai ta yadda za ki ji cajin ki yayi haniyan, eh, cajin ki yayi full caji, kin samu kin ba gidan ki wuta. Amma ta yaya za ki ɗauko garjeje kuma ki ce ba za ki samu wuta? Ai ba zai yiwu ba. Duk wannan garza garzan mazan da kuke gani masu ɗima ɗiman ƙirji. Kai waji waji, ka samu ka sha maganin sanyi. Waji, ka sha maganin sanyi. Ina so in gaya ma, idan baka sha maganin sanyi ba, billahi allazi la ilaha illa huwa, duduwa mai dan wake ba ta samu caji ba. Eh, yar dudu ba ta samu caji ba. Ina so in gaya ma, idan ko baka yadda ba, za ka ci gaba da shan wahala ne. Yau ka ɗauko wancan kare na, gobe ka ɗauko wancan kare na, ka rasa wadda za ka kama ta zama ita ce wadda za ku mutu tare ta
Baiwar Allah ta samu labarin jiya G-Fresh ya kori matar shi, ta yi yaji, ta koma gidan iyayenta. To ko sakin ta ne yayi ko yaji ne ta yi, sani sai Allah. Amma an duba cikin account ɗin na TikTok, bidiyon da suka yi na soyayya da hotuna wanda ta yasa babu gabaki ɗaya kaf ta goge sai ta amarya ta kwashe kayanta ta koma gidan iyayenta. Kamar yadda wannan baiwar Allah ta faɗa, ta ce jiya da daddare ta samu wannan labari, ni kuma yau da safe na samu wannan labarin. Ina ƙoƙari in sauko daga aiki in wallafa muku wannan labarin. G-Fresh ya rabu da matar shi ta uku da ya arma. To kuma sai na ga wasu sun riga ni cikin wannan labari a yau. Ga bidiyon ta nan na dura muku, ita kuma ta buɗe baki ta ce G-Fresh idan yana son ta da aure ya fito ya bayyana ma duniya ya aure ta. Ita ba ta son shi, amma sanadiyar wannan matar da ya saka a birnin Yola, wannan matar ta uku Maryam da ya saka, ta ce sanadiyar ta ne take so idan G-Fresh yana son ya ƙara aure ya fito ya aure ta, in ya kai namiji ya aure ta, ita kuma za ta mallake shi daga nan, daga cikin gida ma ya fita ya te garka, sai in ta ga dama ne ta ba su izini kan zai te bakin garka. In kuma bata ba su izini ba, ta ce daga gida sai cikin gida, ba inda zai tafi. To sai dai in asiri za ki mai G-Fresh, kamar G-Fresh yanda yake dan kwalta, ke ma kike yan kwalta. Idan aka ce G-Fresh ma ya aure ki, sai dai shi ya dinga baki umarni, ba wai ke ce zaki dinga bashi umarni ba. Idan aka waye gari G-Fresh ya aure ki, kika bashi umarni daga cikin gida ma sai in kin ga dama ne ya fita ya je bakin garka ya huta, to za a tabbatar da cewa sai in asiri ne kika mai zaki mallake shi. Amma kamar ire-iren su G-Fresh, ko da asiri zaki mai sai kin kai ruwa rana kafin ki mallake shi. G-Fresh ya ji auren shi wanga na uku ne. Matar shi ta farko da ya arma mai hali ce ya arma. Wannan kuma matar shi ta biyu Sa'adiya Haruna, ita ma da ya arme ta, ita ma tana da arziki nata na kanta, mai hali ce. Sai kuma wannan mata tashi kuma ta uku a birnin Yola, ita ma mai hali ce ya arma. Yanzu kuma wannan ta ukun da ya arme ta, auren kwata-kwata bai jima ba, ko wata 4 bai ba, ko wata 3, amma yanzu gashi nan matar ta kwashe kayanta ta yaji ta koma gidan iyayenta. To ke ki ce wai G-Fresh in ya kai shege ya kai dan iska ya arme ki? In ma Allah ya sa G-Fresh ya arme ki, wallahi ba za ki iya da G-Fresh ba.
Ba za ki iya da G-Fresh ba, za ki iya mallaki G-Fresh ba. Kawai dai wannan bidiyo ki riga ne kin yi ta ne dan su nake iya fitowa a duniya domin ki samu G-Fresh ya kafa hoton ki da bidiyon ki a saman account ɗin shi na TikTok, ya maida miki raddi domin mutane su san ki, ki farin ciki shi daɗi. Kawai kin fito dan neman followers da liking, amma G-Fresh ba ire-iren ku yake armi ba. G-Fresh idan ki ga ya armi mace, sai ya tsaya ya duba, ya nemi mai hali kan ne yake armi, wadda ta tara kuɗi, wadda gidansu akwai kuɗi kan nan. Ba ire-iren ku ba wanda ba ku da komai ba. G-Fresh ya zo ya aure ku ya taba kan shi wahala, duk da ke shi ma dan kwalta ne. Eh, G-Fresh mai hali yake arma mace mai kuɗi. Idan ya arme ta, ya tsoma, ya ci gindinta, ya ishe shi kan sai ya sake ta. Haka yake dama. Ko da na ga ya arma wannan macen ta uku, na san wannan arma ba zai daɗe ba. Wannan arma ba zai daɗe ba. G-Fresh zai saki wannan matai, matar za ta yi yaji. Ita kuma matai ta ce ita ta ji ta gani G-Fresh take so ta arma. Aka ce kina iya zama da shi, ta ce tana iya zama da shi. Yanzu da ƙarshe gashi na an yi arma ko wata 4 bai ba, gashi nan ta kwashe kayanta, arman ya mutu, ta koma gidansu. Allah sa dai mu dace. A yi liking, a yi sharing domin yan uwa da abu na arziki su amfana. Na barku lafiya.
Amma na kafin mu shiga bayanin gadan-gadan, ku danne ku danna mana subscribe.